Tarkashi. Kasuwar Gumi kuma kazalika fitananne, sannan kuma tsabibi, sannan kuma shugaban 'yan bindiga na yankin arewacin ƙasar ta Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla, wanda dai ya jima bai saki wani sabon bidiyo ba, yayin da ake tunanin cewa tabbas ya tuba ne ya zubar da makamansa. Sai kuma abin mamaki, kasuwar kuma dan bindigan kuma kazalika shugaban 'yan bindiga, wato Bello Turji Kacalla, ya bayyana a wani sabon bidiyo yayin da yake turanci da kuma magana da Hausa akan cewa yana kira 'yan uwansa 'yan bindiga da kada su sake ce za su yi sulhu da gwamnatin ƙasar ta Najeriya, domin ba su da riƙon amana, kuma kazalika munafukai ne, azzalumai ne. Yana kira ga 'yan uwansa 'yan bindiga kawai ne sake ya ce zai yi sulhu da gwamnatin ƙasar ta Najeriya domin zaluntansu za su yi. Masu sauraro dai, don Allah muna so da ku gyara zama tsab domin kallon wannan cikakken bidiyon da kuma irin furucin da kasu goma ɗan bindigan yake yi akan al'umma. Tabbas fa dole fa sai an tashi tsaye, don fa lamarin ya wuce gona da iri tun da can ma, balatana kuma yanzu. Masu sauraro dai, kafin da muka ga sako muku cikakken wannan bidiyo, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyon.
Sallallahu anin nabiyul karim. Yan uwana al'umma jihar Zamfara, ina yi maku barka da wannan lokaci da muke ciki. Yan uwana da ke Katsina, ina yi maku barka da lokacin da muke ciki yanzu. Yan uwana hudan da ke Kaduna, ina yi maku barka da wannan lokaci. Yan uwana da ke Naija, Kebbi, Sokoto, ina yi maku barka da wannan lokaci da Allah ya kawo mu ciki. Ina yi maku barka da wannan lokaci. Sunana Muhammadu Bello Turji, ɗan arewa maso yamma. Don duk wanda aka riga aka ga wannan posting ya san dai kowa ake nuhi da Muhammadu Bello Turji. To yan uwana mutanen daji, ina yi maku jinjina ta musamman. Saboda yanayin da muka tsinci kanmu yanzu, mun samu su gwamnoni guda biyar zuwa suna yi muna kashin gilla ga dangi makiyaya waɗanda ke dazuzzuka. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna gode ma Allah saboda shi ne ke halitta, shi ne ke kashewa, shi ke rayawa. A saboda haka suke ta kiraye-kirayen cewa yanzu sun ga lokacin noma ya yi, a je a yi sulhu da 'yan bindiga da waye da waye da suke ɓata mana suna, suna ce muna ɓarayi, suna ce muna 'yan fashi, saboda su samu wani biyan buƙata su 'yan siyasa. To mu kuma muna ganin kamar za mu ƙwace 'yancin kan 'yan uwanmu da suke kashewa a yankunan arewa maso yamma. A saboda haka ina tabbatar maku ku yi a hankali, waɗannan mutanen akwai mayaudara daga cikinsu. Ko da sun ce za su je su yi sulhu da ku, abin da suke nema su samu lambobinku, su ɗora sa jirage marasa matuƙa na yi maku aiki, suna kashe ku ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka ina yi maku hattara, ina tunatar da ku bisa ayyukanmu, kowa ya rinƙa kasancewa cikin shirin ankarewa. Saboda haka suka ce su yi sulhu, kaga haɗa mu za su yi tsakaninmu, mu yi ta faɗace-faɗace. Amma duk waɗanda na ga yankunan su suna zaune lahiya, muna roƙa masu Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba su zaman lafiya. Kuma waɗanda suka ga za su ɗan sassafta yankunan su samu sauƙi, kuma muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ga su yarda da mutanen nan da na ce za a yi sulhu a wannan arewa maso yamma, zuwa yanzu dai mu bari har mu sake dubawa. 'Yan uwana Fulani na arewa maso yamma, da wuya da daɗi duka muke haƙuri cikinsu. Masha Allahu, sunana Muhammadu Bello Turji, ina gaida 'yan Fulani da ke arewa maso yamma.
Masu sauraro, kamar dai yadda kuka saurara, mun dai san ba sai mun ƙara muku wasu cikakkun bayanai ba, matuƙar idan ɗan Najeriya ne kai, ko kuma mu ce ɗan arewacin ƙasar ta Najeriya. Kuma kazalika kun dai je da bakinsa ma ya bayyana akan cewa shine dai Muhammadu Bello Turji. Kuma mun san cewa ko da ko bai kira sunansa ba, masu sauraro, mun san kun riga da kun san waye shi, kuma kazalika kun riga da kun san wani irin ta'addanci ya jima yana aikatawa a doron ƙasa. Wannan dai shine kasuwar Gumi, kuma kazalika gagararren ɗan bindiga da har yanzu gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta gaza samun nasarar kawo ƙarshen nasa. Kuma kazalika a baya dai an bayyana an yi sulhu, da kansa ma yake fitowa yake ce an yi sulhu, amma kuma kun ji yanzu yana ƙara kira ga 'yan uwansa Fulani Duk da dai su kuma al'umma suna ganin Fulani a matsayin 'yan bindiga, domin yawancin 'yan bindigan da suke kashe mutane za a samu duka Fulanikan daji ne, amma ba gaba ɗaya daga cikin Fulanikan daji ba ne suka zama 'yan ta'adda. Kun ji yadda ke kira ga 'yan uwan nasa da kada sake a yi sulhu da gwamnati. Haka zalika dai kun ji yadda ya kira akan cewa akwai gwamnoni guda biyar a arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda dai kasuwar gumin bai dai kira sunayen ko gwamnonin wasu jihohi ba ne, amma dai yana faɗa ku kara kuma sauraro kun riga da kun san cewa gwamnonin yankunan arewacin ƙasar ne ta Najeriya. Tabbas dai lamarin ta'addancin 'yan bindiga a ƙasar dai kusan kullum dai ƙara girmama yake, kuma kazalika musamman ma dai a wannan lokaci, lokaci ne na damuna da al'ummar ƙasar ta Najeriya suke yunƙuri da kuma ƙoƙarin ganin sun je gonaki domin noma da kuma girbe abin da suka shuka, domin zuwa gida a zo a riƙe gari da kuma riƙe iyalai domin kada su faɗa wani hali sakamakon irin halin matsin lamba da ƙasar ta Najeriya ke ciki da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki tare kuma da taɓarɓarewar tsaro. Hakan da ya sa dabbanin al'umma suke ƙara kuka da kuma ƙara koke-koke ga gwamnatin Najeriya akan cewa tunda gwamnati ta ƙi ayyana musu komai, babu guraren ayyuka, to kamata a tabbatar musu da tsaro domin hakan ya ba su dama da kuma ƙwarin gwiwa da su ringa zuwa gonakinsu suna noma da kuma girbe abubuwan da suka shuka. Amma yanzu a arewacin ƙasar ta Najeriya noma fa yana gagarar mutane a yankin jihar Kaduna, yankin Zamfara, yankin Sokoto, yankin Katsina, yankin Niger da kuma wasu gurare kalilan da kuma yankin Taraba da kuma sauran wasu gurare kalilan kalilan da suke faɗin arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma uwa uba yankin su Maiduguri da Yobe. Akwai mutane da dama da suke manoma da dama da ba sa iya zuwa gona. Wasu ma dai abin bakin cikin, ko da kuwa 'yan bindigan sun rabu da su sun je sun yi noma, sai sun bari lokacin girbe amfanin gona yayi za su ce a ba su maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji. Matuƙar in aka ƙi biyan wannan kuɗin, to fa baka isa ka je ka nome, baka isa ka je ka girbe abin da ka shuka ba. Haka zalika idan kuma ka biya kuɗin harajin ma wasu lokutan ka girbe abin da ka shuka ka kai gida, za su ƙara bibiya hannun gida su ƙwace abin da ka shuka ko kuma su banka masa wuta, su yi zina da matayen mutane, sannan su sace na sacewa tare kuma da karɓan wasu tarin makudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Har zuwa yanzu dai wannan matsala ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa a ƙasar ta Najeriya, wanda ya ɗiba kusan shekaru 10 kenan ana fama da matsalan 'yan bindiga. In kuma aka ce za a haɗa da matsalan su 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar yankunan 'yan Boko Haram da suka jima suna addabar yankunan su Maiduguri da dai sauran ƙasar ta Najeriya, tabbas an ɗiba kusan sama da shekaru 10 ƙasar ta Najeriya tana fama da matsalan ta'addanci, wanda dai har kawo yanzu an gaza shawo kan wannan matsala, wanda dubbannin al'umma suke taiwa kansu tambaya, shin menene dalilin da yasa har yanzu gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta gaza shawo kan matsalan taɓarɓarewar tsaro da ke addabar ƙasar, matuƙar idan ita ma ba ta da wata buƙatu a ciki? Tabbas al'umma kansu na ƙara ɗaurewa da kuma irin yadda ake samun wasu daga cikin jami'an tsaro ko kuma wasu daga cikin sarakunan gargajiya da suke ci gaba da tallafawa ta'addanci da kuma 'yan bindiga. Sannan kuma abin da ke ƙara ɗaurewa al'umma kai shine a ina mahara suke samun irin waɗannan muggan makamai da ke hannunsu, waɗanda wasu lokutan ma sai ga ta jami'an tsaro tsoron tunkararsu suke a wasu ɓangarori. 'Yan arewa dai sun yi iya abin da za su yi domin dai gwamnati ta waiwaye su tare kuma tabbatar da tsaro. Sai dai kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta ce cewa tana iya nata bakin ƙoƙari domin ganin an samu ingantaccen tsaro a ƙasar ta Najeriya, domin yadda kowane ɗan ƙasa zai walwala ya sakata ya wala. Amma yanzu kuma har yanzu dai babu wani abin a zo a gani da jami'an tsaron da kuma gwamnatin ƙasar suka yi, duk da ita ma jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya tana iya nata bakin ƙoƙarin domin ganin tabbatar da tsaro da kuma tabbatar da al'umma sun yi walwala cikin kwanciyar hankali. Amma sai dai kuma wasu ɓangarorin jami'an tsaron su ma dai suna ƙorafi da irin yadda ba su da ingantattun makaman yaƙi, kuma kazalika wasu lokutan babu isasshen hanyoyi da idan mahara sun kai hari za su iya amfani da motocinsu ko kuma ababen hawansu domin su kai ɗauki. Kuma kazalika su ma karkasa jami'an tsaro suna ƙorafi da irin yadda ake haɗa baki da 'yan gari ake kashe jami'an tsaro, da kuma yadda ake haɗa baki da 'yan gari da sarakunan gargajiya ake gallazawa al'umma, mutanen da ba su ba su gani ba, a kai musu hari, a kwashe matayensu, a ƙona amfanin gonakinsu, a yi zina da matayensu, a yi iya abubuwan da za yi. Wasu lokutan kuma 'yan bindigar tamkar su ne gwamnati, sai abin da suka faɗa ake a gari. Matsakar kuma duk wanda ya saba dokansu to fa dole ne zai fuskanci fushi, kuma dama fushinsu bai wuce su ƙona ka da rai ko kuma a'a su yanka ka ba. Lamarin dai har yanzu dai ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa.
Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya. Allah kawo mana kwanciyar hankali. Allah kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan bayan nan. Allah, masu tallafawa ta'addanci a ƙasar ta Najeriya, Allah in masu shiryuwa ne Allah ka shirye su. Allah in kuma masu shiryuwa ba ne, Allah ka fi mu sanin yadda za ka yi da su. Tabbas fa lamarin ƙasar ta Najeriya kawai a ci gaba da yin addu'a, domin duk tsanani tabbas tana tare da sauƙi. Matuƙar idan muka koma ga Allah, to fa tabbas Allah zai yaye mana irin waɗannan ababen da suke addabar ƙasar.